Bakanta mata rai ko kuma ya kawo mata baƙin ciki sai idan wani aikin alheri ya wuce ta. Kamar yadda in ta yi aikin alheri tana jin daɗi, haka nan in dai wannan aikin alheri ya wuce ta, sai ta yi baƙin ciki.
Ba ta yi ba
To amma rai maras lafiya ko kuma zuciya wanda yake bashi da lafiya, za a ce masa zuciya mutu. Sai ka ga in aikin alheri ya yi ko bai yi ba duk ɗaya ne, ba ruwan shi a wurin shi.
a wurin shi.
Ko ya yi alheri babu damuwa, in aikin alheri ya wuce shi ko kuma aikin sabo ya aikata duka dai ba zai damu ba.
Babu damuwa, ba nadama.
To amma shi Ubangiji maɗaukakin sarki da rahamarsa ya sanya wannan zuciya ko kuma wannan rai da zaɓin nan, shi har karkataccen nan yana da abubuwan da yana so irin na son zuciyarsa ɗin. Sai ka gan shi yana zina bai samu zina ba sai baƙin ciki, yana shan giya bai samu shan giya ba yana sai baƙin ciki, yana shan ƙwaya bai samu ƙwayan ba sai baƙin ciki, izuwa dai ƙarshen abubuwan nan. To amma wannan duka rashin lafiya ne. Misali dai mutum ya kamu da irin ciwon nan na abun nan wanda in yana ta goge jiki, jini yana kazuwa, jini yana fita, amma shi yana jin daɗin yana jin daɗi, ga jini.
Ƙazuwa. Ba jin daɗi. Yana jin daɗi. Ga dai jini yana fita.
To kaga babu daɗi a cikin wannan abin da ya kai ga har jini, to babu daɗi a ciki.
Ya zama ƙwarai. Babu.
Amma karkatar ɗabi'a da rashin kasancewarta daidai ne yasa a cikin rashin daɗin yana jin daɗin. To Ubangiji wannan rai yana son shi ko kuma yana son ta, saboda haka duk lokacin da ta yi rashin lafiya to akwai maganin da ya shirya mata don ta rayu, don ta koma ga yanayinta, don Allah yana son ta kasance rai ɗin nan kullum tsarkakakkiya.
Ita rai ɗin.
Misali da aka ce annafsul mulhama, bayanta annafsul ammara bisu'i, yanda Sayyidina Yusuf yana ce inna nafsa la'ammaratun bisu'i, ita rai mai umarni ne da munanan abubuwa, amma a wancan matsayi ne, a matsayin farko ne. Sai ka ga mutum yana zaune ran shi yana so dai ya biya bukatan kanshi, baya ma tunanin wani abu daban. Amma ya zo ya aikata abu kuma sai lawama ta zo, annafsu fala wala uqsimu bin nafsi lawama, lai mai sa nadama. To kafin dai mu wuce akan wannan, bari mu koma akan maganin da za a yi wa rai in ta yi rashin lafiya.
Rai mai kyau.
Yanda Ubangiji ya shirya bayinsa salihai cikin da'irar imani, cikin tafarkin imani, duk minti wato duk sekon da mutum zai rayu a ciki, rai ɗin nan yana kusantan Ubangiji. Don rai ɗin ko kana bacci ko kana a farke kake, kana tare da jama'a, kana kai kaɗai ne, duk kana tafiya kana tsaye ne, duk gaba shi tafiyansa yake yi na kusanci ga Allah.
Kusancin Ubangiji.
Kuma duk wani aikin alheri yana ƙara kai ta gaba. Duk aikin alheri, ko da tunani ne na alheri, ko da ka yi tunanin wani alheri ka yarda da shi, ko kuma ka yi tunanin wani aikin alheri kace ina ma da ina da iko sai na yi, duk wa'annan za a tattara su ce aikinka ne, kuma a ƙara maka wato ɗaukaka ka zo kusa ga Ubangiji. To duk lokacin da mutum ya ratsa hanya, ya aikata abu, ya koma wajen sabo, to ya bar hanya. Saboda haka tafiyan shi ya tsaya, tafiyan shi ya tsaya, shine rashin lafiyan shi.
Ya tsaya.
To me magani? Tuba. To me ma'anar tuba? Ma'anar tuba, muminai dai tun da nake maka rayukan muminai suna ta tafiya zuwa kusanci ga Allah Ubangiji, ba sa tsayawa. To duk lokacin da mutum ya tsaya wurin sabo, to shikenan an tafi an bar shi, an bar shi.
An tafi an bar shi.
To ya zai riski waɗannan da suka tafi suka bar shi? Allah da ikonsa da rahamarsa sai tsamar da mutum daga irin waɗannan miyagun ayyuka, ayyukan sabo, sai ya ɗaukaka shi ya kai shi matsayin da zai riski waɗanda suka riga shi tafiya ɗin nan, sai ya naɗe masa hanya har ya kai ga haka. Shine abin da ake nufi tuba. Mutum Allah ya ɗebo shi daga inda ya tsaya ya kai shi inda muminai sa'o'insa suke, sai ya haɗu da su ya tafi.
suke,
Shi yasa har a lokacin da zai mutu ɗin ma, in ya mutu rai ya fita, ai ba wai ana barin rai ɗin nan shi kaɗai abin, a'a, zai shiga cikin rayuka irin shi waɗanda aikinsu irin shi. Shi yasa a can Ubangiji na ce ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya kai rai abin nutsuwa, wato Allah Ubangiji yana ce ya kai rai mai nutsuwa kan imani da kan aikin alheri, kin yi aiki, kin yi aiki har kin tike lamura, kin zo halarata kin kai. To irji'i ila rabbiki, yanzu kam zama a duniya ya isa haka nan, ki koma ga Ubangiji, ki shiga cikin bayinsa rayuka waɗanda ya yarda da su ɗin nan, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, sannan kuma ki koma ki shiga aljanna. To kaga ta samu ta samu cikakken ɗaukaka.
ta samu ɗaukaka, cikakken ɗaukaka,
Saboda haka muddin shi rai ɗin nan yana tafiya akan daidai, in wani abu bisa kuskure ya same shi, to maganin shi shine tuba. Shi yasa Allah Ubangiji lokacin da ya halicci mutum, bayan wata 4 ne za a fura masa rai
a cikin Uwarsa.
uwarsa. Lokacin ne za a rubuta masa abubuwan da zai arzikin shi da tsayacewar shi da kasancewarsa mutumin aljanna ne ko mutumin wuta ne.
Duk a wannan lokacin za
A lokacin za a rubuta. To amma ba wai idan an rubuta din ma'anan shi an rubuta masa zai shiga wutan ba ne, a'a. Ai duk kaddara an gina ta a bisa ratai. Allah ya baka zaɓi. To an rubuta aljanna da wuta, in kayi kaza kaza, in kayi kaza kaza. Ilimin da yana wurin Allah yana nan baya canzawa. Mutumin da kamar kai dai ka ƴaƴanka ka san halayensu, ka ba su kuɗi ka ce su je kasuwa su sayi abin da za su saya.
Haka.
Wani a cikinsu mai hankali ne, ka san baya saya sai abin da sai abu mai
Zai amfani shi. Haka ne.
Wani ko shashasha ne, zai je kashe kuɗin nan a banza.
Ina kuɗinka? Sai rinka zara idanu.
To kai ka sani, ka san idan sun tafi ɗin ga abin da za su yi, amma kai dai ka yarda ka ba su wani yawa, ka ba su dai kuɗin a hannunsu.
Ba su, eh, haka. A zanna lafiya.
A zauna lafiya kai ka. To Ubangiji ya san kowane ɗaya daga cikin bayinsa abin da zai yi. Saboda haka an ce an yi masa, an kaddara mishi kaza, ba ana nufin an tilasta masa ya yi ba ne. Allah Ubangiji cikin kaddara ya sa zaɓi. Saboda haka idan aka busa wannan rai bayan wata 4, yaro nan yana cikin uwarshi har a haife shi. Tun daga wato ya zama nutfa, ɗigon maniyyi a mahaifar uwarsa, ni'imomin Allah suna kewaye da shi har a haife shi, ni'imomin Allah suna tare da shi har a bashi kuma hutu. Hutun da za a bashi ɗin menene? Tun daga shi daga kasancewarsa yaro har ya samu hankali zuwa shekaru 10, ba za a ce masa ga abu kaza dole ka yi ko abu kaza dole ka bari ba. In ya yi shekaru 7 ba sai ka ce masa ka yi sallah, wane ka yi sallah, amma ba za ka tilasta masa ba. In ya kai 10 za ka iya matsa masa kaɗan, amma duk da haka dai ba wajibi ne a kan shi ba. In abu ya wuce shi ba za ka ce tilas ka zo ka bi haka. Kuna cikin wannan har ya balaga. To kaga period ɗin na tun daga haife shi har ya zo ya yi matuwarin cewa ya zama baligi.
Baligi cikakke.
Cikakke. Wannan kyauta aka bar masa. Don lokaci ne na ya tanadi kanshi, zai sami sani iri-iri da experience iri-iri daga mutane, kuma zai ga na alheri da na sharri, mutanen kirki yaya makomansu ta kasance, munanan mutane, miyagun mutane yaya makomansu ya kasance. Duk dai wannan period ya isa ya samu darasi irin wannan. Bayan ya balaga, lokacin da zai isa balaga ɗin nan, jiki shi ke bayyana halin rai. Wato yanzu rai a jikin wannan mutum Ya shiga cikin jerin waɗanda za a lissafa su a kama su da laifi ko kuma a saka musu akan alheri.
Da laifi ko kuma da abin kirki.
Shine lokacin da ake ce masa ta'alluqu taklifi bi zatil mukallaf, ko kuma ta'alluqu khitabillahi al-muqtadi litaklifi bil abd. A lokacin ne umarnin Ubangiji wanda ya ƙunshi ka yi kaza ko ka bar kaza ɗin nan zai rataya da ayyukan bawa gaba ɗaya. Duk abin da yake jikin shi a lokacin sai ka ga wannan umarnin ya zo ya shiga ido, sai a ce to ga aikinta, kunne ga aikinta, baki ga aikin, harshe ga aikin shi, hannu ga aikinta, kafa ga aikinta, ciki ga aikinta, farji ga aikin shi.
Hanci.
A lokacin ne abubuwa duka sun zama daidai, sai a cewa mutum yanzu kam ka zama mutumin kanka, saboda haka responsibility ya zo kanka. To wannan wanda ake masa waɗannan duka rai ɗin ne, duk rai ne.
Duk rai ne, ba gangan jiki ba.
A gangan jiki ina ruwan shi? Ai gangan jiki ko ya gaji ya zama bashi da lafiya ya kwanta baya iya motsi ma, ana ce ma ka yi sallah. Kana kwance sai ka yi sallah, kana iya tsayawa ka yi sallah in kana da lafiya, kana iya tsayawa ka riƙe wani abu, to ka riƙe wani abu kana tsaye ɗin ka yi sallah.
Ya fi ka zama
In ka kasa wannan ka zauna ka yi sallah. In ka kasa wannan ko ma kana zaune ka jingina akan wani abu ka yi sallah. In ka kasa wannan ka kwanta akan hannunka na dama ka yi sallah. In ka kasa hannunka na hagu ka yi sallah. In ka kasa ka kwanta a yawa a baya sai ka yi sallah.
kai a rigingine
Duk wannan kaga gangan jiki ba a ce a yi abu a yi kaza ba, ba a matsa mishi ba.
ba a bar shi ba.
In dai gangan jiki ne sai a ce a aka amince, amma rai duk yanayin da ake ciki sai mace ta yi sallah, kuma da irin gwargwadon ƙarfin da ta samu.
Amma rai kam ita kam an ce ta yi sallah,
Ta samu ƙarfin gangan jiki gaba ɗaya, ko kuma gangan jiki a jingine, ko kuma zama, ko kuma zama a jingine, ko kuma a kwanciya, nan hagu, dama, hagu da baya, duk gaba ɗaya. Rai ba a ce responsibility ya sauka da kan rai sai lokacin da rai ɗin ya kwanta. Yaushe? Lokacin da ta rasa idraki, abin da ake ce masa riska, ya zama baya fahimtar komai. A lokacin gaskiya mutuwar ta samu, amma wannan mutuwa a wurin Allah ba ta hakika ba.
ba ta haƙiƙa ba.
Mutuwar ta samu domin lokacin kaga mutumin nan baya iya
Sanin ma ina yake.
sani ma ina yake, baya iya amsa in an kira shi, baya iya magana in ya ga abu yana son sa ba. To wannan idraki in ya zama babu, to a lokacin da za a ce to mutumin nan tun da ya zama out of conscious nashi babu wani responsibility a kansa.
Wani haƙƙi a kansa
To wannan duk magana akan wannan rai ne. A lokacin da wannan balaga ta samu, mutum ya isa ya balaga, akwai alamun da jiki zai nuna, gashi na gaba ya fita, ko kuma murya ya canza, ko kuma gashin baki ya tashi da gemu ya fita, ko kuma wato sai ka zo ka iske mutumin nan ya yi mafarki, abin da yake fita daga jikin maza ya fita daga jikin shi, ko kuma ya yi shekaru 18.
ya fito ya gani haka
Cikin wannan duka za a ce to mutumin nan lalle abin da ake buƙata na ratayar wato umarnin Ubangiji da ayyukansa ya zo.
ya balaga.
Domin waɗannan duk alamu ne. Ai balaga da ba za a san lokacin balaga ba sai dai da waɗannan alamu, don lokacin balaga gaibi ne, ba mai sani sai Allah.
Shi kaɗai yake sanin lokaci.
Shi kaɗai ya san lokacin da mutum zai balaga. Don mutum yakan yi ya balaga yana tafiya, yakan ya balaga yana bacci, yakan ya balaga yana cikin wani yanayi. Lokacin nan Allah kaɗai ya sani. Amma mu kuma namu sai mu yi amfani da alamu na waje waɗanda za su bayyana bayan balagan ta tabbata, sai waɗannan alamu su bayyana, sai mu yi aiki da waɗannan alamu ko ga namiji ko ga mace. A lokacin ne abin da ake so da rai, mutum ya tambayi kansa, don me aka halicce ni, da me kenan aka umurce ni? Wannan tambaya kamata yi kowane mutum ya maimaita ta. Don me aka halicce ni, kuma da me aka umurce ni?
Kai za ka tambayi kanka da kanka.
Kanka.
Wannan tambaya za ta tura ka zuwa wajen manya ko wajen malamai ko wajen waɗanda sun fi ka sanin abun ka tambaye su idan ba ka kasa ba da amsa. Ubangiji da ya bayyana mana ya halicce mu saboda me? Saboda mu bauta mishi. Don bauta ɗin nan ita ce abincin rai. Ibada ita ce abincin rai.
Ita take raya rai.
Ita ke tana raya rai, ta samu ƙarfi, ta samu bunƙasa, ta samu ci gaba, ta samu ɗaukaka. Kamar yadda dai abinci ci, abin da muke ci, muke shi abinci da ruwa suna raya jiki. Haka rai kuma ibada ita ce za ta raya ta. Shi ne Ubangiji yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhu quwwati matin. Anan Ubangiji yana ce ne, yana ce ban halicci mutane da aljanni ba ko aljannu ba sai su yi face su yi min ibada. Ma'ana dai a taƙaice na halicci mutane da aljannu don su bauta mini.
Shikenan.
Shikenan, shine illar shi komai ma bayan wannan.
Duk komai a bayan wannan yake.
Wannan shine dalilin da aka halicce aka halicci mutum saboda shi.
Ginshiƙin rayuwa kenan.
Saboda haka amsar tambayarsa don me aka halicce ni, to a nan don biyayya ga Allah, don ibada ga Allah.
Don da'a ga Allah.
Ma'ana ashe gaba ɗaya an halicce ni saboda wani aiki ne. An kawo ni duniya ba banza ba ne, an kawo ni saboda in yi wani abu ne. Wannan kuma ina zan samu? Zan samu daga wanda ya halicce ni. Limaza khuliqtu, don me aka halicce ni, wa bimaza umirtu, da me aka umurce ni. An halicce ka saboda ibada, amma da me aka umurce ka? Wannan umarni zai ɗauki abubuwa daban-daban, komai akan lokacinsa. Farko dai Allah halicce ka saboda ibada, amma ya umarce ka da ka san shi, shine tauhidi. Farko ka san aqida. Na biyu, Allah ya halicce ka idan lokacin sallah ya to ya umarce ka da sallah. Allah ya halicce ka saboda ibada, amma kana da arziki lokacin zakka ya ka da zakka. Allah ya halicce ka saboda ibada, lokacin azumi. To ma'ana dai umurni da aka umurce ka da shi zai bambanta daga wani abu zuwa wani abu. Saboda haka Ubangiji yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin Qur'ani, wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa.
Sallam.
Ka umurni iyalanka da sallah, ka ce musu su yi sallah, kuma kai ka haƙurtar da kanka gare ta, wato a kanta. Kai da su duk ku yi haƙuri, sallah tana da wuya.
Akan sallah.
Ku yi haƙuri akan sallah,
Sallah tana da wuya.
tana da wuya. Muddin kuna riƙe da sallar nan, la nas'aluka, ba ma tambayan ka arzuta kanka, ba ma tambayan ka arzikin kanka ko arzikin jama'arka. Wannan akan mu yake. To kuma ka sani ba za a dawwama a nan duniya ba, da kwai makoma. Makoma kyakkyawan da ba za a yi nadama a ciki ba, ita ce makomar masu takawa. To, mutumin nan in ya inganta wannan, ya gane abin da aka halicce shi saboda shi, ya gane abin da aka umurce shi da shi, kuma muka ce kowane lokaci da kake ciki dole ka iske kanka cikin ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu. Ko kana cikin aiki na sabo, to nan da nan ka tuba. Ko kana cikin aiki na ibada ko biyayya, to nan ka gode wa Allah. Wato nan godiya ga Allah a nan shine ka san shi ya yi ma kyauta, ya maka kyauta a ranka.
Ya maka kyauta, babban kyauta.
Ko kuma kana cikin wani bala'i, to akwai abin da ya shirya don ka yi. Bala'i zai zo ba don ka yi bala'i ba ne, a'a, don wata ibada akwai ta ana ce mata haƙuri, don ka yi ta ne zai kawo maka bala'i. In ka tarar kanka cikin bala'i, to ka gudu maza wurin haƙuri, daga nan sai ya yi maka. Ko kuma a cikin wata ni'ima, alheri da jin daɗi, to a nan me za ka yi? Sai ka yi godiya saboda wannan ni'ima kada ta yanke. To duk lokutanka a cikin tafiyarka na wannan rai, muddin tana nan a cikin gangan jiki, to wa'annan abubuwa duka suna nan. Ana cikin wannan kaddara rai ɗin nan, wani abu ya samu gangan jiki na rashin lafiya, mutum ya yi rashin lafiya, wasu ayyukan da yake ya bari, ba a yankewa.
Ana rubuta masa lada har sai ya tashi.
Lada.
To rai ɗin nan muddin ta bi ƙa'idan nan, akwai matakai da take bi. Farko dai muka ce ya inganta matsayin komawarsa wurin Allah, wato tuba. Ya san dai a rayuwan shi akwai abubuwan da ya yi su waɗanda na alheri da ya tuna ya san su ko kuma ya manta da su. To wanda ya sani ya gode ma Allah a kansa da sunansa, wanda bai sani ba kuma a dunkule. Haka laifuffuka ma sun kasu kashi biyu: akwai laifin da ya yi ya sani, akwai laifin da bai sani ba ko kuma ya yi ya manta. Wa'annan kuma duka wanda ya sani ya yi tuba da gare shi, wanda bai sani ba ya tuba a dunkule. Sannan ya san to wane irin hanya ko kuma wane irin example da aka ce ya bi a rayuwa.
Haka.
Sai zai iske Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallama. Walakum fi rasulillahi iswa. Dama abin koyin ku shine annabi. To tunda Allah ya yi ka kai mutum, kana da magana, kana da ayyuka, kana da zuciya, to ka yi ƙoƙari zuciya ya zama ya bi hanyar zuciyar Annabi Muhammad, zancenka ya zama irin nasa, ayyukanka su zama irin nasa.
Ayyukanka.
Wannan in ka gwaninta a cika tabbata, ana ce masa istiqama.
Istiqama.
Istiqama. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Haka Ubangiji yake: fastaqim kama umirta. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almala'ika alla takhafu wala tahzanu. Istiqama ita ce bin annabi kan duk abin da ya zo da shi, abin da ya kudure a ran shi ka kudure irin shi, abin da yana faɗa ka faɗa, abin da ya aikata ka aikata. Iyakar istiqama. To wannan yana tafiya da kai har ka kai ga matsayin yaƙini ko kuma natsuwa ko tumanina wanda muka faɗa.
Haka.
To idan ana cikin wannan har mutum ya je ya cika, za a ce mutumin nan ya samu husnul khatima, ya samu kyakkyawan wato cikawa. Wanda kuma bai yi wannan ba, bai samu haka ba, to ya faɗa, ya faɗi a cikin jarrabawa.
Bai samu haka ba.
Bai ci.
To aka makalla, ina dangantaka rai da lokaci, yaya suke tsakankaninsu?
To ai rai shi ne ma wanda ya fi kowa sanin lokaci. Lokaci, alaƙar rai da lokaci tana da muhimmanci. Saboda haka Allah Ubangiji ya halicci rai a jikin mutum, ya yi mata wannan lumfashi wanda yake kamar shi ne second na wato na zamani. Lumfashin nan yana nuna irin motsin rai da tafiyar shi. Saboda haka rai baya wasa da lokaci, baya wasa da lokaci, domin ya san zuwan shi duniya akwai mafari, kuma in ta gama ba a jinkirta ta ko da minti ɗaya.
Akwai
Fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Inda lokacin da aka ɗebo musu yayi su rayuka, to ai ba sa ƙaro, ba a ƙara musu wani lokaci ko kuma a jinkirta. A'a,
Saboda haka wato tsere kamata rai da lokaci
rai dole rai ta kula da lokaci. Saboda haka masu hikima suna cewa alwaqtu kasayf in lam taqtahu qata.
in dai akwai lafiya.
Lokaci kaman takobi ke, in dai baka yanke shi ba zai yanke ka.
Akar makalla, mun gode. A nan da mu tsaya, sai kuma sati insha Allah za mu ci gaba da wannan shiri namu na hikimar musulunci.
To madalla, to masha Allah, to madalla.
Nan da mu tsaya. Jama'a, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na wannan sati ko wannan mako, sai kuma wani sati insha Allah dan sake gayyata malam da za mu ci gaba da wannan shiri namu na hikimar musulunci. A madadinsa ni nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. جماعة السلام عليكم. Barkamu da saduwa a cikin wannan sabon shiri na Hikimar Musulunci, fitowa na 18. To kamar yadda aka saba, gani tare da jagoran shirin Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Akramakallah.
Barka dai.
Barkamu da saduwa.
Barka.
Barkamu da saduwa.
A'udhu billahi.
Yau za mu tashi insha Allah akan mutuwa, amma za mu dan
To, Allah ya kyautata ta.
za mu tashi akan mutuwa, amma za mu karasa rai mu ga ta yaushe ne lokacin da mutuwa take shiga su yi karo da rai.
Haka. Haka ne, haka ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan ba manta ba, a makon da ya wuce muna magana ne akan rai da irin ayyukan da za su rataya da rai, da gwaji a tsakanin muhimmancin rai da lokaci, ko kuma ratayar rai da lokaci.
Haka. Haka.
Lokaci yana da muhimmanci ƙwarai a wajen rai, saboda komai nata ya rataye da wannan lokaci.
Haka.
Kuma dama ta zo da lokaci kayyadajje, ba lokaci ne wanda ba shi da ƙarshe ba ne. Saboda haka tana so duk aikin lokaci a yi shi a kan lokaci. Duk wani abu na yanzu a yi shi yanzu. Abu na
Kar a bar na yanzu zuwa wani lokaci, zuwa gobe.
zuwa wani, domin Allah ya riga ya shirya rana akwai aikin shi, dare akwai aikin shi, duhu akwai aikin shi, haske akwai aikin shi.
Haske akwai aiki.
Saboda haka komai ka yi shi daidai lokacinsa. To rai tana da tafiya. Allah Ubangiji da ikonsa wannan rai bai gaya wa mutum ga lokacin da zai fita daga gangan jiki a ce mutum ya mutu ba.
Haka.
Wannan kanshi babban ni'ima ce gare mu. Ita mutuwa kanta rahama ce, kamar yadda take rayuwa rahama ce.
Ita ma mutuwan ma rahama ce.
Ƙwarai kuwa, domin ita mutuwa, kaddara Allah Ubangiji ya zaunar da mu, ya raya mu akan wannan taurari na ƙasa. Wannan ƙasa komai nata inda zai daidai a zauna a ciki ƙayyadajje ne. Da a ce haife-haife tun daga Adamu alaihi salam har yanzu, ana nan har yanzu, da bai yiwu ba, da ƙasa ta cika har ma aka rasa inda za ka tsuguna ma.
Ana nan har yanzu. Wannan gaskiya ne. Ballantana kai wa'insu hidimomi.
To, saboda haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya shirya ma wannan ƙasa waɗanda za su raya ta daga cikin bayinsa mutane. Suna ta shagalin raya ta, suna yi, suna yi, suna yi, lokaci ya yi su tafi, waɗannan su zo baya, su kuma su samu inda waɗannan sun zauna sai su fara, kuma an nuna ma kowa irin aikin da zai yi, saboda haka ɗa yana gadon uba, haka dai har zuwa ƙarshen lamari. To ita mutuwa, kamar yadda dai muka ce rai wani abu ne wanda yake ba wanda ya sani.
Haka.
Kuma mun ce akwai bambanci a tsakanin rai da rayuwa. Mun ce rai kamar fitila take, rayuwa kamar haske. Saboda haka kasancewar Da cewa akwai rayuwa, ba lalle ne rai ta kasance akwai ta ba. Don wani lokaci wasu abubuwa da dama in kamar ka haskaka su, ka kashe fitila ko kuma ka kashe abin nan source ɗin na light ɗin nan, sai ka ga abubuwan suna riƙe da hasken, sai can baya tukun hasken ya tafi.
Torchlight ɗin. Ya tafi.
Saboda haka rai daban da rayuwa daban. Rai ɗin nan kamar yadda ta shiga a jiki lokacin da Allah ya umarci mala'ika ya busa ta, Israfil ya zo ya busa ta a jikin jariri, haka lokacin da za ta fita ba za a sani ba, sai da takdiri da kaddarawa. Mun san dai jariri bayan wata 4 zai samu rai. Shine ma wajen hukunci, in wani ya zubar da ciki kafin wato kafin abin nan wata 4, za a ce ya aikata haram, amma ba za a ce ya kisa kai ba.
Wata 4. Kisan kai ba.
Amma in ya zubar da ciki bayan wata 4, ba ya kisan kai. Ko ma ba wata 4, ko da mai shi ya yarda, ko da uban ya yarda, ko uwar ta yarda, ko biyunsu sun yarda, shari'ar musulunci ba ta yarda ba.
Duk cikin da aka zubar da shi bayan wata 4.
Za a yi ma doktan da ya yi da su duk za a yi musu horo. To, rai Allah Ubangiji ya bata rayuwa, kuma bai kayyade kowane mutum ba ce masa ga ranar da zaka mutu ba. Saboda me? Saboda kowane lokaci rai ɗin nan tsaye yana jira. Saboda haka kowane lokaci mutum ya kasance cikin tanadin shi. Ya san dai mutuwa akwai ta, don mutuwa yaƙini ce.
Shiri ake.
Wa abu rabbaka hatta ya kal yaqin. Ka bauta ma Ubangijinka sai yaƙinin ya zo maka. Saboda har sai ka kai yaƙini, ma'ana dai sai ka kai ƙarshe. Ƙarshen nan ba a san lokacin ta ba. Saboda haka ashe duk lokaci, kamar yadda ka yi tambaya a makon da ya wuce batun alaƙar rai da lokaci, to wannan ya kawo domin lokaci muhimmi ne a wajen rai, saboda lokaci a cikin shi ne rai zai yi komai da komai nasa. To idan lokacin nan an tozarta shi, an salwanta shi a banza, to kaga rai ɗin nan ta yi hasara, ta taɓe, ta rasa abubuwa da dama.
Ta yi asara.
Saboda haka an ɓoye lokacin mutuwa saboda mutum ya kasance yana cikin tanadi dukkan lokuta, dukkan lokuta, dare da rana, ya san kai ta tsammani, kai ta aiki.
Kai ta tsammani. Saboda kai ta aikin alheri.
Kuma rai ɗin nan lokacin da aka bata na zama a duniya ya bambanta daga wani lokaci zuwa wani lokaci. In ka lura a cikin tarihi, kamar su Sayyidina Adam alaihi salam sun shekaru 1000, Nuhu alaihi salam ya yi shekara wajen dubu wato 990, wasu kuma sun ce shekaru 1000 ne ya yi, wasu ma sun ce ya yi shekaru fiye da wannan. To wannan abin da mutum zai gane a ciki abu ne wanda yake kuma manzo Allah ya ce tun daga lokacin da aka halicci Adam, tsayin shi zira'i 60,
Zira'i 60.
zira'i 60 shine tsayin Sayyidina Adam alaihi salam. Tun daga lokacin an fara wato koma baya, koma baya, ana ta ragewa, ana ta ragewa har muka zo yanayin da muke.
Ana ta ragewa, ana ta rage.
Hakanan kuma ana ba su shekaru da dama, shekaru da yawa, aƙalla da shekaru 120 su.
Su
To har aka kawo ga wannan zamani sai ka ga 60 ko 70 ko kuma 50 ko 40, dangane da abin da yake kewaye da rai, yake kewaye da rai ta irin cututtukan da za su zo su taɓa gangan jiki.
yanzu 60 sai 70 40.
Rai kuwa dama wannan gangan jiki ta ƙayyade ta, kamar dai kana da torchlight, ka fasa kwan da yake ciki, light ɗin sai ya tafi.
Ya tafi
Light ɗin bai zama babu ba, amma gidan da zai zauna cikin ne ya zama babu, shikenan ya tafi. Rai kuma idan dai wani abu ya samu wannan gangar jiki ta faɗi, to shikenan rai ba ta da inda za ta zauna, sai ta tafi, sai ta fita.
sai ta tafi.
Wannan mutuwa hakika ne, kowa ya santa. Abin da ya sa na ce waɗanda suka gabata suna rayuwa lokuta masu tsawo, to babu mamaki idan ilimi yanzu binciken da aka yi da menene aka samu dalilan da wajen genetic ɗin menene aka kai ga sanin ce abubuwan da in an yi mutum zai ƙara ɗan rayuwa, ya samu ɗan tsawon rai zai faru, domin Allah bai hana irin waɗannan abubuwa ba. Kamar yadda kana shan magani don ka warke, kana cin abinci don ka ƙoshi, kana sa tufafi saboda ka yi sutura ko saboda ka yi kyau, To irin waɗannan duk musabbabatu ne da asbabu. Ubangiji ba abin da zai taɓa mulkinsa ko kuma don an yi su, don an yi abun da zai ƙara mutum, zai wato mutum in yayi kaza zai yi kaza zai samu wato abin da ba wani abu, babu wani abu.
A irin wayannan don an
In dai har aka samu hikimar tun da ɗan adam na farko ya yi shekaru da dama, ba abin da zai hana in an samu dalili na ƙarshen mai samu ɗan shekaru fiye da na yanzu, duk babu mamaki. Wani in ka gaya masa haka, a shiga ne cikin ikon Allah, a'a, ai dama muna cikin ikon Allah ɗin.
Kullum.
Saboda haka ilimin ne, ilimi da sani su ne sun bambanta, da kaifin hankali da fahimta lamura shine bambanta.
Ilimin ma yawwa.
A zamanin da in ka ce ana tashi daga Maiduguri ko Kano da safe a je a karya a Makka,
A ci abinci, a yi sallan azhar da la'asar, a dawo gida, a yi almuru ko isha'i, ba zai kama ma hankali ba.
a dawo gida, a yi ko lisha'i a nan Kano ko Maiduguri, hankali zai kama ne?
A'a, gashi
To amma yanzu an gani. To kana zaune a nan Maiduguri kana magana da mutumin da yana can China ko kuma America.
a China,
Duk wannan wato yana nan cikin lamari.
ƙwarai da gaske.
Kaga Ubangiji saboda ma ya ƙarfafa zukatanmu akan wannan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake waɗannan abubuwa duk za su faru a zamanin shi ne, sai aka yi masa Isra'i da Mi'raji.
Haka.
An yi mishi wannan tafiya na dare daga Makka zuwa Baitul Maqdis a cikin lokaci na ƙanƙani, ƙifta ido ya tashi daga Makka sai ya tarar kansa a Baitul Maqdis.
Ƙanƙani.
Ya aka yi haka? Ga sunan annabawa suna sallah, ya shiga ya yi sallah da su. Nan da nan aka fara tafiya sama, ya je sama ta farko, aka samu mala'iku, ya shiga a cikinta, aka buɗe ta ya shiga, ya iske Sayyidina Adam alaihi salam. Ya je ta biyu, ya samu Sayyidina Isa da Sayyidina Yahya suna zaune. Ya wuce ta uku, ya samu Sayyidina Yusufu yana zaune. Ya wuce na fudu, ya samu Sayyidina Idris alaihi salam yana zaune. Ya je ta biyar, ya samu Sayyidina Harunu alaihi salam yana zaune. Ya je ta shida, ya samu Sayyidina Musa alaihi salam yana zaune. Ya je ta bakwai, ya samu Sayyidina Ibrahim alaihi salam yana zaune. Kuma duk sun zanta, sun gaisa da shi, sun yi magana da shi.
Sun gaisa, sun
Mutum yana duniya da wanda ya mutu. Ashe mutuwa ba ta yankewar samuwar mutum. Don mutum ya mutu bai zama babu ba ne. A'a, an sha make shi daga gare mu ne, ba ma iya ganinsa, amma yana nan.
ya shiga wata rayuwa kuma daban.
Wata rayuwa daban ana ce mata hayatul barzakh. To mutuwan nan Allah Ubangiji ya kaddara ta da irin waɗannan abubuwa da muka faɗa, saboda wato a hikimomin da muka faɗa, inda ake duk wanda aka halitta yana zaune, to na ƙarshe ma da bai samu abin da zai mallaka ba,
Yana zanne a duniya nan da ba mu haka ne
da bai samu abin da inda zai tsuguna ba. To saboda haka Allah Ubangiji ya shirya wannan duniya haka take yanda take, ita kanta bata zauna wuri guda ba, balle a ce ta yi wari, balle a ce ta ruɓe, balle a ce ta tsufa. Tana nan tana canza yanayin zamanta kowane minti guda, ba tana nan. Maganan nan da muka fara muna wani wuri, yanzu kuma muna wani wuri. Ga masana wanda bai sani ba ya san dai yana zaune a inda yake.
haka.
To saboda haka idan lokacin da aka ɗebo wa mutum shekaru ko 50 ko 60, duk lokacin da ya yi, ba babba ba ƙarami. Allah Ubangiji ya yi wannan aya saboda kar a ce manya ne za su mutu, yara sai su shiga shagalinsu su yi taɓarna.
Mutu kawai, yara suna nan
A'a, babba da ƙarami duk za su mutu. Ko kuma a ce mata ne za su mutu, maza su ce to alhamdulillah bari mu yi abin da muka yi.
kawai. Lahi muka za mu
Ayar mutuwa tana nan tare da kowa da kowa,
da jinjiri da ma wanda ma bai zo duniyan ba, da tsoho da saurayi,
duka duk wanda aka bashi rayuwa, to duk wanda aka bashi bashin rayuwa, to yana nan haƙƙin biya na mutuwa yana nan a wuyan shi,
duk wanda aka ba shi rayuwa.
ƙwarai kuwa. Saboda haka mutum abin da zai amfane shi shine zauna da tanadin shi. Idan rai ɗin nan za ta fita, za ta fita, ko mutum yana cikin jinya, ko kuma yana cikin lafiya, yana cikin wato wani abu, duk dai wani abu ne ya same shi, accident aka yi ko mene, duk dai in lokaci yayi, lokacin da yayi ɗin nan za a kira mutum. Kamar mutum yana tafiya, Rai ɗin yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. Idan lokacin shi yayi, ba ruwan Ubangiji da jiki inda yake. Jiki yana kwance, yana tafiya, yana jirgin sama, yana tafiya sama, yana ƙasa, yana ruwa, duk babu ba abun damuwa ba ne.
Yana tafiya, yana
In lokaci yayi za a ce ka zo.
in lokacin ya yi,
Kuma mu kuma sai mu ba da fassara, ai wannan yayi heart attack ne, wannan yayi kaza ne, yayi hatsari ne, To ta cinye shi ko to duk gwargwadon fahimtar da Allah ya ba mu.
me ya yi hatsari ne, wannan kogi ne ta cinye shi,
Amma bisa gaskiya lokaci ne yayi ya je. To ita mutuwa hakikaninta shine fitan rai daga jiki, wato rabuwar rai da gangan jiki. Lokacin da zuciya ya tsaya, lumfashi ya yanke, leɓɓa sun buɗu, idanu sun kalli sama, hannaye da jiki, sauran hannaye sun yawa sun sake, sawanni su ma sun sake, ko kuma sun haɗu biyu ga sunan da yarbak, ba wani abin da za su iya yi.
sun kankane, sun sake.
Shine yana ce wal taffaci saqu bisaq. A lokacin ne mutuwan za ta auku, mutuwa za ta fita. To idan rai ta fita, ina za ta tafi?
Haka
Rayuka sun kasu kashi biyu. Akwai rayuka na muminai waɗanda sun rayu cikin lafiya, ko sun yi rashin lafiya amma sun warke ta hanyar yin amfani da maganin warkarwa na tuba. Waɗannan rayuka idan sun fita daga gangan jiki ma suna nan cikin jin daɗi. Saboda haka Ubangiji yana ce musu, irji'i ila rabbiki, ya ke rai wanda kin samu nutsuwa wajen ubangijinki, to ki koma ga ubangijin. Irji'i ila rabbiki, ko ki koma ga ubangijinki, fadkhuli fi ibadi, kuma ki shiga cikin jerin bayina waɗanda na yarda da su. Wato wannan magana na rayuka ne, ba na jiki ba ne.
ba na jiki ba ne,
Yawwa, a nan Ubangiji ya fito fili yana nuna wanda yana ce masa bawa, bawa na, bawa na, ya bayina kaza ka, duk yana nufin rai ne, ba gangan jiki ba. Shine fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. To rai ɗin nan in ta fito ta rabu da jiki, shikenan ta rabu da shi gaba ɗaya? A'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi bayani cewa idan lokaci yayi, lokacin fita rai ɗin nan yayi, in mutumin nan mutumin kirki ne, sai Allah ya aiko da mala'ikunsa na rahama tare da mala'ikar mutuwa na ɗaukar rai, suna ɗauke da alkafani daga aljanna, suna ɗauke da turare daga aljanna, su zo su zauna su jira wannan rai.
ɗaukar rai.
Sai Ubangiji ya ce mata ki fita, ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki, koma ga ubangijinki, ki koma ga ubangijinki. Ba wai a ciro ta da ƙarfi da yaji fitar ba, a'a. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ki koma ga ubangijinki kina mai yarda, kuma an yarda da kina mai yarda da abin da sakamakon da ubangijinki zai yi miki. Hakanan kuma ke kanki abun yarda ne a wurin ubangijinki. Saboda haka sai ta fita. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce fitanta daidai yake kamar ɗigon ruwa da yake ɗiga daga moɗa in kayi ta haka kis, sai ta fita ba a ji komai ba, sai ta shiga cikin jerin rayuka.
Alaihi wasallam. Is
To wa'annan mala'iku waɗanda suka halarta sai su sa rai ɗin nan a cikin wani sabon likafani banda wanda aka yi wa gangan jiki, a shafa ta da turare irin na aljanna.
ita rai ɗin da aka zaro ta,
Ita rai ɗin nan sai aka zaro ta, sai a nufi sama da ita, a je da ita sama ta bakwai. Sai a ce a'a, wannan kuma rai na wane ne wanda ya cika mu da ƙanshi da kuma irin wannan wato jin daɗi? Sai a ce rai na wane ɗan wane, a kira shi da kyawawan sunayensa na duniya, kyawawan sunayen da ana kiransa da su na yabo a duniya, a ce na wane ne. A je sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, har a je ta biyar, shida.
ana tambayan wannan ran waye,
Ana tambayan wannan tambaya a ba da labari har a je sama ta bakwai. Ubangiji ce idan an kai ta sama ta bakwai, sai umarni ya zo musu daga Allah ya ce musu, to ku komar da ran bawa na inda take, wato kabarin shi, a je a haɗa ta Da gangan jikinta, za a gyara mata gangan jikin, a komar da ita can, don ni na ɗau musu alkawari cewa minha khalaqnahum wa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dama na yi musu alkawari cewa daga jikinta ita ƙasa na halicce ku, cikinta zan komar da ku bayan kun mutu, kuma daga cikinta zan fitar da ku bayan na matar da ku a can ƙarshe wato. Saboda haka komar da shi inda yake can. Idan ya aka kawo shi kabarin shi, kabarin sai ya zama ba kabari ba ne, bene ne mai faɗin gaske, mai kyau gaske, Ni'amtacce, ya buɗe kuma ya ga aljanna shine makoma.
Ni'imtacce.
Nan gidan ma gashi nan dai mutum ko a nan aka bar shi shikenan, alhamdulillah, ba ruwan shi da wani fita. To me zai faru? Can mala'ikun za su tambaye, za a mala'iku biyu da ake ce musu Munkar da Nakir su zo su tambaye shi. Amma gaskiya waɗannan mala'iku siffansu ba daɗi, amma idan sun zo wurin wannan mumini su zo cikin kunya, su yi mishi magana cikin tausasawa, su tambaye shi, wane ne Ubangijinka? She Allah. To me kake faɗa ne game da wannan mutum wanda aka aiko muku? Sai ce annabi mu ne, Annabi Muhammadu, Allah ya aiko mana shi da gaskiya kuma mun yi imani da shi, mun bi shi. Sai ce to ka kwanta, dama mun san kai kana cikin yaƙini ne, ba abin da zai dame ka. Sai a buɗe masa aljanna, yana gani aljanna. Bayan waɗannan su fito, sai wani mutum mai kyakkyawan riga, mai kyakkyawan kama, mai ƙanshin gaske zo ya gaishe shi.
Shi ne wa kenan?
Abokin hira. Sai ce masa, bawan Allah, ya ce masa, na zo ne gaishe ka, sau da yawa ka yi min alheri, ka kyautata min, ka taimaka min, yau na zo in mayar maka da wannan alheri da ka yi mini.
Alherorinka.
Ya ce masa, na amshi duk abin da ka faɗa na gaishe gaishe, amma kai bawan Allah, kai kuma wane ne?
Kai wane ne?
Ya masa, ni ne aikinka.
To.
Aikin alheri da kai a duniya, Allah ya sanya ni zan zama abokin zamanka. Saboda haka duk ma abin da ka sani na duniya da kake so yana nan, duk abin da ka nema zan kawo maka shi. Karka ce wani abu ka rasa shi kana cikinsa a duniya na jin daɗi ka rasa shi, a'a, kana nan cikin shi, ba abin da ya canza, sai dai abin nan ɗin namu ɗin ya fi naka na can. To, abin da kana jin daɗinsa a can ɗin, to wannan ɗin ya fi.
Na nan ɗin ya fi duk abin da ka bari na daɗi a baya a duniya.
To mutumin nan sai ya zauna a cikin kabarin shi, kuma yana cikin rayuka na 'yan uwansa muminai masu irin aikin shi, sai su haɗu su yi hira tare da dai sauransu.
Lafiya, lafiya.
Kuma irin waɗannan rayuka na muminai ba abin da zai hana musu walawa, balle ma rayuka irin na shahidai. Sai a sanya su a cikin ababayen hawa kamar tsuntsaye korra, su shiga da su cikin aljanna, su ci su sha a cikin abincin aljanna. Dama su rayayyu ne, ba abin da yana damun su har sai lokacin tashi yayi. Manzo Allah ya ce rai na wanda yake bashi da kirki, kafiri ko kuma munafiki ko kuma fajiri, ran fajiri.
Fajiri. Ran fajiri.
Ita kuwa mala'ikun sai su zo mata, mala'ikun azaba su zo, mala'ikar mutuwa ya zo da alkafani daga azabar uta, dama alkafani na uta, turare na uta, komai ma uta ne.
To ya ake cire shi? Ya mutuwa take zuwa kan?
A zo a zauna ana jiran wannan mutum. Za a ce masa, ka cire ranka yau, ga lokacin ka. Rai saboda firgita da tsoro sai ta yaɗu a cikin dukkan gaɓaɓun jiki, sai a ciccire ta ƙarfi da yaji daga kowane gaba, a tatse ta, a cire ta ƙarfi da yaji.
A tatse ta.
Sa'an nan da fitanta wari sai ta cika wurin. A ɗauke ta aje da ita sama, mutane sama suke a'udhu billah, wannan warin menene ba? Sai a ce ai wane kenan, dan wane, da miyagun sunayensa da irin sifofi miyagu waɗanda ana kiran shi a duniya da su. Sai a nan umarni ya zo musu, a'a, ku komar da shi dai ramin shi, ku jefar da shi a cikin rami. Kabarin sai ya kuntata fiye da da, har ma haƙarƙuransa na nan su koma nan, na nan su koma nan saboda matsawa. A kawo irin abubuwa na azabar da aka sani duka, kunamu ne, micizai ne, duk su same shi a nan kabari, a cikin kabari.
A cikin kabarinsa.
Daga nan can mala'iku su zo su tambaye shi, wa'annan Munkar da Nakir ko Ankar da Nakir, su zo su tambaye shi, wai Munkari da Nakiri su tambaye shi, wane ne ubangijin? Ya ce, ah to ni wane ne ubangijin? Ya ban sani ba.
La adri, ban sani ba. To wannan mutum da aka aiko muku, ya ce ina na sani, ina ji mutane suna faɗin abu, ni ma na faɗa. Sai a doke shi da kulki na wuta. Wannan kulki da an tara mutanen duniya duk su ɗaga shi, ba za su iya ba.
su ɗaga shi, ba za su iya
To dukan nan da aka yi mishi, duk halittan Allah za su ji banda mutane da aljanu, don idan sun ji za su narke.
Duka ɗaya.
Duka ɗaya. Can sai ga wani mutum mai baƙin fuska, mai mummunan tufafi, mai warin gaske, da ganin shi an san idon sharri ne tare da shi. Ya zo Sai ya zo ya yi mishi sallama, mutumin banza, yaya kake?
Irin jan ido. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ce masa Ya ce masa, to kai kuma wane ne kenan?
Sai kai.
Ka zo ban san ka ka sani ba, ka fara da irin waɗannan zage-zage, Munanan maganganu.
Munanan maganganu.
Ya ni ne aikinka, aikin da ka yi a duniya kenan, gashi yau na zo saboda gwada maka irin ɓannan da ka yi duka. To a nan sai Allah ya nuna masa duk abin da ya yi na azaba da na sharri a cikin kabari. Saboda haka rai in ya fita ba wai ta tafi kurun ba ne. Kuma akwai alamu waɗanda in Allah ya kai mu za mu samu lokacin da za a bayyana, wato rayuka ɗin nan na matattu suna haɗuwa, su da junansu suna haɗuwa. Hakanan kuma rayukan matattu da masu rai su ma za su haɗu. Idan dai muna da lokaci sai mu ci gaba da.
Akar makalla, lokacin mu ko ya zo.
To.
Sai kuma wani sati mai zuwa insha Allah za mu tashi a nan inda muka tsaya.
To babu laifi, madalla.
Jama'a, anan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na Hikimar Musulunci a wannan sati, sai kuma wani sati insha Allah zan gayyaci malam ya zo ya ci gaba mana da wannan shiri mai tarin albarka. A madadin malam, ni nake muku sallama. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج. الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم.